نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan masallacin na marigayi a Buɗe Tsaki rahimahullahu ta'ala, a wannan majalisin na karatu littafin Sunanu Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Yau za mu tashi babi na 39, babu ma ja'a fil qira'ati alal janaizi bi fatihatil kitabi. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في القراءة على الجنازة بفاتحة الكتاب. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثنا إبراهيم بن عثمان عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ على الجنازة بفاتحة الكتاب. قال: وفي الباب عن أم شريك. قال أبو عيسى: حديث ابن عباس حديث ليس له إسناد بذاك القوي. إبراهيم بن عثمان هو أبو شيبة الواسطي منكر الحديث. والصحيح عن ابن عباس قوله: من السنة قراءة على الجنازة بفاتحة الكتاب. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سعد بن إبراهيم عن طلحة بن عبد الله بن عوف عن ابن عباس رضي الله عنهما صلى على جنازة فقرأ بفاتحة الكتاب، فقلت له، فقال: إنه من السنة أو من تمام السنة. قال: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، يختارون أن يقرأ بفاتحة الكتاب بعد التكبيرة الأولى، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم: لا يقرأ في الصلاة على الجنازة، إنما هو ثناء على الله والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والدعاء للميت، وهو قول الثوري وغيره من أهل الكوفة. وطلحة بن عبد الله بن عوف هو ابن أخي عبد الرحمن بن عوف، روى عنه الزهري.
قال إمام الترمذي رحمه الله تعالى: باب ما جاء في القراءة على الجنائز بفاتحة الكتاب. Babin da ke bayani game da karatun da za a yi na janaza, sallar janaza, cewa ana karanta Fatiha a cikinta, ana karanta Fatiha a cikin sallar janaza, da kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma addu'a ga mamaci da addu'a ga sauran muminai. Qala haddathana Ahmad ibn Mani. Imam Tirmidhi ce Ahmad ibn Mani ya ba mu labari, sika ne. Qala haddathana Zaid ibn Hubab. Zaid ibn Hubab ya ba mu labari, saduqun ne yukhdi'u, yana kuskure, kuma saduqul hadisi ne, yana da kurakurai da yawa. Muslim ya rawaci hadisin shi da ashabu sunan, amma ba mai rauni ba ne ta ɓangaren rauni mai tsanani ba. Saduqun shine wanda bai isa kai sika ba. Qala haddathana Ibrahim ibn Uthman. Yace Ibrahim ibn Uthman ya ba mu labari. Ibrahim ibn Uthman matrukul hadisi ne. Tirmizi da Ibn Majah sun rawaci hadisin shi, duk da Tirmizi ya ce munkarul hadisi ne, ma'ana dai hadisin shi abin kyama ne. Anil Hakam, daga Hakam ibn Utaiba, shi ma sika ne, malamai shi da sun rawaci hadisin shi. An Miqsam, daga Miqsam, saduqul hadis ne, Bukhari da ashabu sunan sun rawaci hadisin shi. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, yadda Allah ta tabbata gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi dan Abbas ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qara'a alal janazati bi fatihatil kitabi, yayi karatu a wurin sallar janaza, ya karanta fatihatul kitabi a ciki, ya karanta fatihatul kitab a wurin sallar janaza. Da haka wannan hadisin da aka gaban mu yana da rauni ta ɓangaren isnadi, saboda cikin shi akwai Ibrahim ibn Usman wanda matrukul hadisi ne. Shi yasa ya ce Tirmidhi ya ce wa fil babi an Ummi Sharikin, a wannan babin an ruwaito makamanci wannan hadisin daga Ummu Sharik, Ummu Sharik al-Umariyya, a malamai shidda banda Abu Dawud sun ruwaici hadisin ta. Hadisu ibn Abbas hadisun laysa isnaduhu bi dhaka al-qawi. Hadisi Abdullahi dan Abbas hadisi ne wanda isnadin shi ba mai irin ƙarfin nan ba ne. Ibrahim ibn Usman, domin shi Ibrahim ibn Usman huwa Abu Shaybat al-Wasiti, shine Abu Shayba, baban Shayba al-Wasiti. Munkarul hadisi, hadisin shi munkar ne, a ba a karɓa hadisin shi. Hadisin da wanda an munkarul hadis, hadisin shi mai rauni ne. Wasahihu, abin da ya inganta an ibn Abbasin, daga Abdullahi da Abbas, qauluhu, faɗi Abdullahi da Abbas da ya ce minas sunnati, yana cikin sunna alqira'atu alal janazati bi fatihatil kitab. Abin da ya inganta daga Abdullahi dan Abbas shine faɗin shi da ya ce minas sunnati, yana cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqira'atu alal janazati bi fatihatil kitab, karanta fatihatul kitab a wurin sallar janaza. Amma yadda an ga kawo shi haka da siga cewa Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta fatihatul kitab, da wannan siga hadisin yana da rauni. Amma akwai hadisai wayanda sun kai shaida akan wannan cewa ana karanta fatiha, amma ba da irin wannan sigar da ruwayar ta zo ba. Sigar ruwayar tana da rauni, amma abin saƙon da a ciki ya inganta. Ya inganta cewa Abdullahi dan Abbas ya karanta fatiha a wurin janaza, ya ce don kusan cewa sunna ce. Da haka cewa sunna ce ya nuna cewa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kenan. Amma cewa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba haka hadisin ya zo ba. Sannan Ibrahim ibn Usman yana da rauni cikin hadisin, wannan isnadin za a raunatar da shi. Isnadi ana iya raunatar da hadisi idan ya zo ta wani isnadi, ko da an sa hadisin nan na da wata hanya ingantatta, to amma ya an karanto shi da isnadin da yake rauni, sai a ce wannan isnadin yana da rauni. Da haka wannan hadisin da wanga isnadi yana da rauni, amma da wani isnadi yana yawa ya inganta. Da haka ba sharaɗi ne na cewa da'aful isnadi ba ya zama sharaɗi akan da'aful matni ba. Ana ya samu isnadi ya zama mai rauni amma matani bai raunata ba. A samu isnadin hadisi yana da rauni, isnadi shine wannan haddasana wani an wani an wani, shine isnadi. To ana iya samu ya zama wannan isnadin cikin shi a samu makareci ko wani mai rauni, amma matani ya zama shi kuma wannan matanin abin da an ka ruwaito ba wannan hanyar ɗaya an ka ruwaito shi ba, an ruwaito shi ta wata hanyar da babu rauni, to sai a ce wannan isnadin bai inganta ba. Sannan hadisin bai inganta cewa Abdullahi dan Abbas kai tsaye ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ko ya karanta ba, ba haka ya tabbata ba, amma dai ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Na'am. Ibrahim ibn Uthman huwa Abu Shaybata. Ibrahim dan Usman shine Abu Shayba al-Wasiti, munkarul hadis. Tirmidhi ya ce hadisin shi munkar ne, ma'ana ana inkarin hadisin shi dan yana saba masa kat ga abin da sun karwaito. Wanda hadisin da an munkar shine hadisin da an karwaito ya ci karo da mai rauni ya rawaito hadisi yana saba ma abin da suka ya rawaito. Wannan hadisin mai rauni sai a kira shi munkar, hadisin suka shine sahihi. Amma idan suka ya rawaito hadisi yana saba ma wanda ya fi shi ƙarfi hadda, to sai a ce ma hadisin wanda an ka fi ƙarfi sai a kira shi shaz. Da haka munkar ya yi muni kenan. Wasahihu, abinda ya inganta an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, qawluhu minas sunnati, faɗin shi da ya ce minas sunnati, yana cikin sunna alqira'atu alal janazati, karatu ga janaza bi fatihatil kitab, ma'ana ga sallar janaza ai karanta fatiha yana cikin sunna. Wannan ya tabbata Abdullahi dan Abbas ya faɗi haka. Amma cewa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da wannan lafazin ba haka ya zo ba. Wannan hadisin da aka gaban mu, wannan hadisin yanzu ko wannan kida ta cewa wa sahihu an ibn Abbas qawluhu minas sunnati, faɗin da Abdullahi dan Abbas ya ce minas sunna, yana cikin sunna alqira'atu Alal janazati bi fatihatil kitab. Wannan ana kiran shi marfu'un hukuman, ma'ana hadisin da an marfu'i amma hukuman. Akwai marfu'in da as-sarihun. Daman mai bayanin cewa hadisi marfu'i shine hadisin da anka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, anka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to sai a kira wannan hadisin marfu'i, an ɗaga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma marfu'un hukuman shi kuma sahabi bai ce Annabi ya ce ba, sahabi ɗaya ya ce yana cikin sunna. To in sahabi ya ce yana cikin sunna yin abu kaza, to kama hadisi marfu'i ne. Da haka za a ce wannan marfu'i ne hukuman kenan, ba sarihan ba. Ma'ana marfu'i ne hukuman, hukuncin shi hukuncin marfu'i. Da in sahabi ya ce mina sunnati kaza, to wannan yana nuna cewa a lokacin Annabi ana yin haka, Annabi bai hana ba, ko Annabi ya yi, ko Annabi ya ga an yi bai hana ba. Amma in wanda ba sahabi ba ɗaya ce mina sunna, ba za a karɓi maganar shi ba, sai ya kawo dalilin da ya zama mina sunna ɗin. Amma sahabi da ya ce mina sunnati, to an san sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kanuhi kai tsaye. Da haka wannan kaulin cewa mina sunnati alqira'atu alal janaza, yana cikin sunna karatu ga janaza bi fatihatil kitab, a karanta Fatiha a ciki, magana Abdullahi dan Abbas ya ce mina sunna, to wannan hadisi ne marfu'i hukuman. Amma qala haddathana Muhammad ibn Bashar, ya ce Muhammad ibn Bashar ya ba mu labari, inji Tirmizi. Muhammad ibn Bashar Bundar kenan, malamai shidda, malamin Bukhari. Bukhari ya rawaci hadisin shi, Muslim ya rawaci hadisin shi, Abu Dawud ya rawaito hadisin shi, Tirmizi ya rawaci hadisin shi, Nasa'i ya rawaci hadisin shi, Ibn Majah ya rawaci hadisin shi. Su ne malamai shidda kenan, ashabu sitta kenan ko kutubu sitta. Malamai masu kutubu sitta su ne wa'annan guda shidda, duk sun rawaci hadisin Muhammad ibn Bashar Bundar. Akwai Muhammad ibn Ja'far, shi kuma Gundar. Wannan Muhammad ibn Bashar, wancan kuma Muhammad ibn Ja'far. Qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, ya ce Abdurrahman ibn Mahdi ya ba mu labari, shi ma sika ne, imami ne. Qala haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba mu labari, shine As-Sauri, Sufyan as-Sauri. An Sa'ad ibn Ibrahim, daga Sa'ad dan Ibrahim. Sufyan da ya kawo nan bai ce Sufyan as-Sauri ba, bai ce Sufyan ibn Uyayna ba. To inda aka gane su galibi kowannen su sika ne, sannan kowannen su malamai shida sun roci hadisin shi, ashabu sitta, kuma kowannen su imami ne, amma Sauri yana gaba ga Ibn Uyayna. Da haka yan ka ga ruwaya wanda ya ruwaito daga alkibar ne ko wanda kusa kusa, isnadin da bai da tsawo zuwa ga sahabbai, to wannan za a ce Sauri ne. Amma idan an ka gana dan da tsawo, to galibi Ibn Uyayna ne, galibi Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna. Da haka wanda kuma in ma ba a gane ba, to in dai Sufyan ne, guda ɗayan biyu ne, ko dai Sufyan Sauri ko Sufyan ibn Uyayna. To Sufyan ibn Uyayna da Sufyan Sauri dukkanin su siqat ne. Dan mutum ya shakka tsakanin marwaita guda biyu wanda as-siqat, marwaita guda biyu wanda as-siqat, in mutum ya shakka tsakanin su, to hadisin nan ingantacce ne, in dai an tabbatar da dukkanin su amintattu ne. Kamar ka ce wane ko wane sun ban labari, to biyu ɗin ga da ka faɗi dukkanin su masu gaskiya na, babu makaryata cikin su, dukkanin su masu haddani, to hadisin nan bai cutar da hadisin. Dan kai shakka tsakanin siƙatai ne, wanda a sika guda biyu kai shakka cewa, kamar ka ce Sufyan ibn Uyayna ko Sufyan Sauri, gudan su dai na mance gudan su ne an ka faɗi, to sai a ce hadisi ingantacce ne saboda dukkanin su amintattu ne. An Sa'ad ibn Ibrahim, daga Sa'ad ibn Ibrahim, shi ma sika ne, malamai shida sun rawaci hadisin shi. An Talha ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Auf, daga Talha dan Abdullah ibn Auf, shi ma amintacce ne, Bukhari ya rawaci hadisin shi da ashabu sunan. Ashabu sunan su ne Abu Dawud da Tirmizi, Nasai, Ibn Majah. Anna ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, hakika Abdullahi dan Abbas, yadda Allah ta tabbata gare shi da shi da mahaifin shi, salla ala janazatin, Abdullahi dan Abbas ya yi sallah ga wata gawa, sallar janaza. Fa qara bi fatihatil kitabi, sai karanta Fatiha a cikin sallar nan. Fa qultu lahu, sai Talha ibn Abdullahi ibn Auf, Talha dan Abdullahi ibn Auf ya ce mai, ya yi mai magana akan karatun da yi, shine fa qultu lahu, ba faɗi abin da ya ce mai ba, ma'ana sai ni faɗi wata magana gare shi game da karatun da ya ji yayi kenan na Fatiha. Fa qala, ce innahu minas sunnati, sai Abdullahi dan Abbas ya ce lalle wannan yana cikin sunna, aw min tamamis sunna, ko kuma ya ce wannan yana cikin cikar sunna.
Ta janaza yin karanta Fatiha a ciki. Daga Abdullahi dan Abbas ya karanta Fatiha ne domin a san cewa wannan ya halatta ana karanta Fatiha a wurin sallar janaza. Akwai malaman da suka ganin cewa ba a karantawa, duk da Tirmizi ya kawo aqwal ɗinsu a nan. Tirmizi ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Tirmizi ya ce wannan hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilmi. Malamai, wasu malamai da yawa sun yi aiki da wannan sunnat min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam kamar su Abdullahi ibn Abbas wa gairihim da wasunsu, yakhtaruna, sun zaɓi an yi qura'a bi fatihatil kitabi, cewa a karanta fatihatul kitab ba da takbiratul ula, bayan kabbara farko. Wa huwa qawlu Shafi'i, wannan shine magana Imamu Shafi'i wa Ahmad da Imamu Shafi'i shine Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, sika ne, malamai shida sun rawaci hadisin shi. Wa Ahmad da Imamu Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani al-Baghdadi, imamu ahli sunna wal jama'a. Wa Ishaq ibn Rahuya da Ishaq ibn Rahuya al-Hanzali, shi ma sika ne, malamai shida sun rawaci hadisin shi. Duk sun je akan wannan kaulin, sun je akan cewa ana karanta Fatiha wurin sallar janaza, ana karanta Fatiha wurin sallar janaza. Da haka idan mutum ya zo sallar janaza yana karanta Fatiha, saboda Abdullahi dan Abbas ya karanta wurin sallah. An ka tambaye shi dalili, ya ce saboda sunna ce, ya ce sunna ce, minas sunnati, innahu minas sunna, wannan yana cikin sunna ta annabi. Kuma mun yi bayanin cewa idan sahabi ya ce minas sunnati kaza, abu kaza yana cikin sunna, to yana nufin a hadisi ne marfu'i zuwa ga annabi, amma hukuman hadisi ne marfu'i zuwa ga annabi hukuman, ga hukunci kenan, la sarihan ko la sarahatan, ba bayyani karara ba, saboda bai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, bai ce fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya ce yana cikin sunna. Da haka da sahabi ya ce yana cikin sunna, sunna annabi ya kanu. Wurin malaman hadisi, malaman musalahul hadis sun tabbatar da wannan ƙa'idar cewa duk inda ka ji sahabi ya ce mina sunna, zaka ga hadisin na marfu'i ne zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya halatta a karanta, ana karanta Fatiha a wurin sallah ta gawa. Abdullahi da Abbas ya yi, kuma akwai sahabban da wannan ya tabbata gare su. Sannan Imamu Shafi'i ya je akan wajabci ma shi, ba wai cewa ɗaya ana karantawa ba, a'a, akan wajabci shi ya je Imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Wa Ahmad, Imamu Ahmad shi ma ya je akan cewa ana karantawa, wa Ishaq da Ishaq ibn Rahuya. Wa qala ba'd ahli ilmi, wasu malamai sun je akan cewa la yuqra'u fi salati alal janazati, ba a karanta Fatiha ga sallar janaza. Inna ma huwa sana'u ala Allah, sun je akan cewa wannan sallar janaza yabo ne za a yi ga Allah subhanahu wataala, was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da salata annabi sallallahu alaihi wasallam, wa du'a lil mayyiti, da addu'a ga mamaci. Wa huwa qawlu Thawri, wannan shine magana Imamu Thawri, shine Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, wa ghairihi min ahli al-Kufati, da wani shi daga cikin mutanen Kufa. Galibi an ce mutanen Kufa mutanen su Abu wannan Abu Hanifa an-Nu'man kenan, Abu Hanifa an-Nu'man, Imamu Abi Hanifa kenan, sun je akan cewa ba a karanta Fatiha a ciki, ba a karanta wani abu na Alkur'ani. Su sun ɗauki cewa sallar janaza addu'a ce kawai, addu'a ce ga mamaci. Ga wata nuska ya kara da cewa wa Talha ibn Abdullah ibn Auf, da Talha ibn Abdullah ibn Auf, ko kuma Tirmidhi ya ce wa Talha ibn Abdullah ibn Auf, Talha ibn Abdullah ibn Auf da ya wuce mu cikin hadisin, wa ibn akhi Abdurrahman ibn Auf, dan dan uwan Abdurrahman ibn Auf ne, dan dan uwan Abdurrahman ibn Auf. Akwai Abdurrahman ibn Auf, akwai Abdullah ibn Auf. To Talha dan Abdullah ibn Auf ne. Rawa anhu Zuhri, Zuhri yayi ruwaya gare shi. Zuhri shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Na'am, wannan malamai saɓani da malamai suka yi game da karatun Fatiha, idan an ka samu nassi yanke wanda ya zo ingantacce, to za a ce an yanke tushen saɓani kenan. Yan hadisi na farko da muka karanta yana da rauni, amma na biyu da muka karanta, hadisin ruwayan Muhammad ibn Bashar, Ingantacce ne, babu mai rauni cikin shi. Amma wancan na farko da muka karanta, cikin shi akwai Ibrahim ibn Usman wanda muka ce matrukul hadisi ne, wanda Tirmidhi ya ce munkarul hadisi ne. Amma cikin wanga isnadin da muka karanta, dukkanin su a tattu ne. Da haka wanda ya nuna cewa ana karanta Fatiha, ana karanta Fatiha akan magana mafi inganci. To sai dai inda sabanin yake kuma, shin dole ne ko ba dole ba ne? Shi Imamu Shafi'i ya ji akan cewa dole ne, bina'an ala ma dhahaba alaihi, gini akan abin da ya je akan shi na cewa dole ne ga sallah sai mutum ya karanta Fatiha. Kamar yadda shi ma Ibn Hazm az-Zahiri cikin Muhalla shi ma ya je akan wannan cewa dole ga sallah, ko ma mu kake ko liman, sai ka karanta Fatiha. Mun san ga liman dole sai ya karanta, amma ma mu wasu suna ganin cewa ba dole sai ya karanta ba, zai bi kawai karatun liman ne. To shi Ibn Hazm az-Zahiri ya ce dole sai ka karanta Fatiha ko da ko ka zo ka samu ruku'i ne. In baka samu karatun Fatiha ba ka yi ruku'i na wurin Ibn Hazm az-Zahiri cewa sallar ka wannan raka'a baka kirgawa da ita, wannan raka'a baka kirgawa da ita wurin Ibn Hazm az-Zahiri. Ma'ana wanda ya samu ruku'i bai samu Fatiha ba wurin in zahiriya, to ba zai ƙirga da wannan raka'a ba. Sai mu ce rahimahullahu, Allah ka ji kanshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-sala. Duk wanda ya riski ruku'i na wata sallah to ya riski wannan sallar. Haka wanda ya riski ruku'i na sallah, to in ya samu ruku'i to ya samu wannan raka'a kenan, ya samu wannan raka'a, ba za a ce sai ya maimaita wannan raka'a ba tunda bai karanta Fatiha ba. Shi kuma Ibn Hazm sai ce sai ya karanta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, wata ruwaya la salata liman lam yaqra bi ummil kitabi. Kuma yi ƙoƙarin ƙarfafa wannan kaulin, amma dai magana mafi inganci wadda kuma jumhurin malamai suke akan ta shine wanda ya samu ruku'i to ya samu raka'a ta wannan sallar. To shi yasa sai sun ka je akan wajabcin kuma ko ga janaza, tunda an kira ta sala, sun ka ce da haka dole sai an karanta Fatiha gare ta. Wanda bai karanta, ko da wancan hadisin da ya zo na cewa minas sunnati, ko da bai zo ba, tunda dai an kira ta salatul janaza, sai sun ka ce an ka kai ta baka karanta Fatiha ba, sallar ba ta yi ba. Amma a ra'ayin da yake wasa shine, duk da akwai malamai da sun ka je akan wannan kaulin nasu har na baya baya cewa dole sai mutum ya karanta Fatiha gare ta, wasu sun ka je akan cewa wanda bai karanta Fatiha ba sallar shi ta yi, wanda bai karanta Fatiha ba sallar shi ta yi, wanda shine kaulin Malikiya da kuma al-Ahnaf, mazhaba Imam Abi Hanifa. Amma saura sun je akan cewa dole sai mutum ya karanta. Shafi'iyya da Hanabila sun je akan cewa sai mutum ya karanta Fatiha. Shafi'iyya sai sun ka shaddada cewa dole na ma in mutum bai karanta ba ta ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya je akan cewa idan mutum ya karanta, bayan ya jam'in maganganun malamai wanda sun ka zo akan haka, da kuma ga sahabbai an samu wanda ka ganin halaccin sallah idan mutum bai karanta sallar janaza. Wasu sun ɗauke ta akan cewa addu'a ce, wanda ya ɗauke ta addu'a shi yasa suka ganin cewa ba sai an karanta Fatiha ba, saboda kalmar sala tana zuwa da ma'ana addu'a, as-salatu bi ma'ana addu'a. Da Allah ya ce wa salli alaihim, nan ba ana nufin kai musu sallah ba, ana nufin kai musu addu'a, kai musu addu'a ba sallah ake nufi ba. To sai sun ka je akan cewa addu'a ce, da haka in kai addu'o'i, kai yabo ga Allah, kai addu'a ga mamaci, wannan yayi. Amma dai abin da a cikin sunna shine karanta Fatiha dan ka samu cikakken lada. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Fatiha ga sallar janaza. Haka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To sai kuma game da bayyanar da karatu, ya halatta a bayyanar ko bai halatta ba? Abdullahi ibn Abbas ya bayyanar, da inda bai bayyanar ba da ba za a san cewa ya karanta Fatiha ba, amma ya bayyanar. Shi yasa Talha ibn Abdullahi ibn Auf ya tambaye shi, ce wanga abin da kai na karatun Fatiha, sai ce li ta'lamu annaha sunna, ko kuma innahu min sunnati, na yi domin wannan sunna ne, ko kuma min tamami sunna, wannan yana cikin cikar sunna. Shi yasa Imam Ahmad ya ji akan cewa liman dan ya bayyana domin ya sanar da mutane, ya koyar da su cewa ba haramun ba ne da an bayyanar, bai yi laifi ba, saboda Abdullahi dan Abbas yana da magabaci cikin sahabbai. Abdullahi dan Abbas ya bayyana karatun Fatiha kuma ya ce sunna ne. Da haka amma ba shine mafi yawan aiki ba. Da haka ba a ce shikenan duk mutum ya zo sallar janaza ba ya bayyana da karatu, duk mutum ya zo sallar janaza ya bayyana da karatu. A in mutum ya yi so guda ko so biyu babu laifi, Ga liman kenan, babu laifi dan ya bayyana, saboda wannan hadisin na Abdullahi da Abbas. Qala, yace hadha hadisun hasanun sahihun. Mun karanta shi ko? Na'am, sai babu kaifa salatu alal janazati wa shafa'atu lil mayyit. Wannan dai bayanin da mun ka gabatar shine takaitaccen abinda malamai suka tattauna akai na matsalar karanta Fatiha ko rashin karanta Fatiha. Na'am.
باب ما جاء في الصلاة على الجنازة والشفاعة للميت. حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبد الله بن المبارك ويونس بن بكير عن محمد بن إسحاق عن يزيد بن أبي حبيب عن مرثد بن عبد الله اليزني قال: كان مالك بن هبيرة إذا صلى على جنازة فتقال الناس عليها جزاهم ثلاثة أجزاء، ثم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى عليه ثلاثة صفوف فقد أوجب. قال: وفي الباب عن عائشة وأم حبيبة وأبي هريرة وميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم. قال أبو عيسى: حديث مالك بن هبيرة حديث حسن، هكذا رواه غير واحد عن محمد بن إسحاق. وروى إبراهيم بن سعد عن محمد بن إسحاق هذا الحديث، وأدخل بين مرثد ومالك بن هبيرة رجلا، ورواية هؤلاء أصح عندنا. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن أيوب حا وحدثنا أحمد بن منيع وعلي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن أبي قلابة عن عبد الله بن يزيد رديء كان لعائشة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يموت أحد من المسلمين وتصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون أن يكون 100 فيشفعوا له إلا شفعوا فيه. وقال علي بن حجر في حديثه: 100 فما فوقها. قال أبو عيسى: حديث عائشة حديث حسن صحيح، وقد أوقفه بعضهم ولم يرفعه.
نعم. قال إمام الترمذي رحمه الله تعالى: باب كيف الصلاة على الجنازة والشفاعة للميت. Babin da ke bayanin ya ake sallar janaza kuma ya ake roƙon mamaci ceto, ma'ana a roƙon mishi gafara ta Allah subhanahu wataala. Qala haddathana Abu Kuraib, yace Abu Kuraib ya ba mu labari. Qala haddathana Abdullah ibn al-Mubarak, yace Abdullah dan Mubarak ya ba mu labari, sika ne. Qala wa Yunus ibn Bukairin, da Yunus ibn Bukairin, saduqun ne yukhdi. Tirmidhi ya rawaci hadisin shi da Ibn Majah. An Muhammad ibn Ishaq, daga Muhammad ibn Ishaq. Muhammad ibn Ishaq saduqul hadisi ne. Bukhari ya rawaci hadisin shi ta'alikan da Muslim da ashabu sunan. An Yazid ibn Abi Habib, daga Yazid dan Abu Habib dan Abi Habib, sika ne, malamai shida sun rawaci hadisin shi. An Marsadin ibn Abdullahi Liyazani, daga Marsad dan Abdullahi Liyazani, shi ma sika ne amintacce, malamai shida sun rawaci hadisin shi. Qala, yace kana Malik ibn Hubaira, yace Malik ibn Hubaira radiyallahu anhu ya kasance idza salla ala janazatin, idan yayi sallah ga janaza, fataqallan nasa alaiha, mutane sun kai karanci, shine fataqallan nasa, mutane sun kai karanci ga janaza da zama ba su da yawa. Jazza'ahum thalathata ajza'in, zai kakkasa su kashi uku, kamar sahu uku kenan. Sun maƙala, sai ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Man salla alaihi salasatu sufufin, duk wanda sahu uku sun kai sallah gare shi, faqad aujaba, to ya wajaba gare shi. Nan da an ka ce aujaba, wasu sun ka ce aujaba Allahu alaihi aljanna, Allah ya wajabta mishi samu aljanna, ko kuma aujaba Allahu magfiratahu alaihi, ko kuma wa'adan minhu wa fadla, cewa Allah ya mai alkawali, ya wajabta mai falalashi da gafarar shi. Duk wanda an ka samu sahu uku musulmi wanda baya shirka, an ka samu sahu uku wurin janaza suna roƙon mishi gafara ta Allah subhanahu wataala, to Allah ya wajabta mishi aljanna. Ya wajaba ɗaya ya zo, ko ya wajabta mishi gafarar shi, ko ya wajabta mishi falalar shi. A isnadin hadisin hasanun ne, duk da cewa akwai Yunus ibn Bukairin wanda saduku ne yukhdi. Wa fil babi an Aisha, ta a babin akwai hadisin da an karoito daga nana Aisha radiyallahu anha, wa Ummi Habibata da Ummu Habiba, wa Abi Huraira da Abu Huraira, wa Maimuna zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da Maimuna bintul Haris matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum, Allah ka da su gaba ɗaya. An rawaito makamancin wannan hadisin na falalar wanda sahu uku sun kai sallah gare shi. Qala Tirmizi hadisu Malikin, Tirmizi ya ce hadisin Malik ibn Hubaira hadithun hasanun, hadisi ne mai kyau. Hakaza rawahu ghairu wahidin an Muhammad ibn Ishaq. Haka a ghairu wahidin, ba mutum guda ba sun karoito shi, an Muhammad ibn Ishaq, daga Muhammad ibn Ishaq mai sira, sahibul magazi. Warawa, na'am, Muhammad ibn Ishaq. Warawa Ibrahim ibn Sa'ad ya ruwaito an Muhammad ibn Ishaq, daga Muhammad ibn Ishaq hadha hadis, ya ruwaito wannan hadisin. Wa adkhala baina Marsadin wa Malik ibn Hubaira rajulan. Shi Ibrahim ibn Sa'ad siƙani, amma da ya ruwaito wannan hadisin sai ya shigar da mutum guda tsakanin Malik ibn tsakanin Marsadin da Malik ibn Hubaira. Da ya rawaito hadisin sai sa tsakanin Marsad akwai wani mutum guda kafin a je ga sahabi. Shi ruwa Ibrahim ibn Sa'ad ya shigar da mutum guda a cikin ruwaya shi. Wa ruwayatu haula'i asahhu indana, ruwayar su Ibrahim ibn Sa'ad ta fi inganci akan waccan ruwayar ta farko, ta fi inganci akan ruwayar su Abu Kuraiba da su an karoito daga Yunus ibn Bukair. Amma ruwayar wannan Ibrahim ibn Sa'adin ta fi inganci akan waccan ruwaya ta farko, in ji Imamu Tirmizi. Qala haddathana Ibn Abi Umar. Imamu Tirmizi ya ce Ibn Abi Umar ya bamu labari, shine Muhammadu ibn Yahya ibn Abi Umar, saduqul hadisi ne. Qala haddathana Abdul Wahhab Al-Thaqafi, yace Abdul Wahhab Al-Thaqafi ya bamu labari, sika ne, malamai shida sun rawaci hadisin shi. An Ayyub, daga Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani, shi ma malamai shida sun rawaci hadisin shi, sika ne. Ha, isnadin ya canza. Qala Tirmidhi yace wa haddathana Ahmad ibn Mani'in, Ahmad ibn Mani ya bamu labari, wa Ali ibn Hujr, da Ali ibn Hujr. Qala, duk su biyu sun ce, Ahmad ibn Mani da Ali ibn Hujr dukkanin su sikat ne, mun wuce su. Qala, sun ce haddasana Isma'il ibn Ibrahim, Isma'il dan Ibrahim ya ba mu labari. An Ayyub, daga Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani, an Abi Qilaba, daga Abu Kilaba al-Jarmi. Abu Kilaba shine Abdullah ibn Zaid al-Jarmi, sikat ne dukkaninsu. An Abdullah ibn Yazid, daga Abdullah dan Yazid. Radi'un kana li Aisha, wani ɗan reno ga Aisha radiyallahu anha. An Aisha ta, daga Aisha yadda Allah ta tabbata gare ta, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce, la yamutu ahadun minal muslimin, ba wani mutum musulmi da zai mutuwa, fa yusalli alaihi ummatun minal muslimina, ya zama wata al'umma ta musulmi ta yi sallah gare shi, ya bulugu an yakunu 100, wanda za su kai ga adadi su kai mutum 100, fa yashfa'u lahu, su neman mai ceto daga wurin Allah subhanahu wata'ala, illa shufi'u fihi, face sai an ba su ceton shi. Abinda ake nufi da neman ceto shine addu'o'in da za su yi mai, ya Allah ka gafarta mai, ya Allah ka ji kan mamacin mu, ya Allah ka yi mai rahama.
To sai Allah subhanahu wataala zai ba su wannan abin da sun ka roƙan ma wannan bawan. Wata ruwaya ya buluguna, makin ya bulugu, wata nuskahi ya buluguna an ya kunu mi'a, ya zama sun kai mutum 100, fa yashfa'u lahu, su neman mai ceton Allah ta hanyar yi mai addu'o'i, illa shufi'u fihi, face sai an ba su ceton shi. Wannan hadisin yana kwadaitar da abin nan yawan masu sallah ga janaza, ma'ana ana so a yawaita wurin sallah ga janaza. Shi yasa ana iya shela idan wani ya rasu dan ɗaya a faɗa ma masallata su taru domin su yi mai sallah. Amma shelar da an ka hana na ayyukan da an ka yi hana irin na jahiliya, irin wadda za a ta shela ko bayan an yi sallah a ta sanarwa ana cewa wani ya rasu dan dai a girmama abin. Amma wadda za a yi dan a samu masallata wanda za su tsayuwa wurin kawar da mamaci, to wannan abu ne mai kyau, babu laifi dan an yi haka saboda mamaci ya samu wannan falalar da an ka ambata. Ta haka ana so a yawaita ga janaza, wanda duk an kai yawa ga janaza shi an kai mai addu'o'i, ana fata Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'ar da an kai mishi ta neman gafara. Wa qala Ali ibn Hujr, Ali ibn Hujr ya faɗi fi hadisi, a cikin hadisin shi ya ce mi'atan fama fawq, mutum 100 zuwa sama, mutum 100 zuwa sama. Hadisu Aisha ta hasanun sahihun, Imam Tirmidhi ya ce hadisin Aisha mai kyau ne kuma ingantacce. Wa qad awqafahu ba'dhum wa lam yarfa'ahu, wasu sun tsayar da hadisin ba su daga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wasu malamai sun tsayar da hadisin zuwa ga Aisha, shine mawquf, awqafahu ba'dhum. Wasu sun tsayar da hadisin ga Aisha, sun tsayar da hadisin ga Aisha cewa bata daga shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, cewa ta ce kenan duk wanda mutum 100 sun kai mai sallar gawa sun ka roƙan mai gafara Allah subhanahu wataala a cikin wannan sallar, to Allah subhanahu wataala na gafarta mishi, Allah na karɓar addu'o'in da sun kai ma wannan mamaci a cikin sallar su. Wata ruwaya ta zo akan cewa hadisin mawqufi ne, kamar yadda Tirmidhi ya ce wa auqafahu ba'dhum wa lam yarfa'ahu. Wasu aje hadisin cewa mawqufi ne, ya tsaya ga Aisha, maganar nana Aisha. To idan an ka samu mawqufi wanda ya zama maganar sahabi ce, sahabi ya ce annabi sallallahu, sahabi ya ce dai ya faɗi wata magana wadda an ka san bai yiwa ya yi ta da kai, ra'ayi bai shiga ciki, fahimta dai ba ta shiga ciki, dole sai da nassi. To wannan hadisin shi ma ana ce mai marfu'an hukuman, hadisi ne mawqufi lafzan amma marfu'an hukuman. Magana da ya zama bai yiwa sahabi ya faɗe ta, kamar faɗin wani abu wanda ya shafi gaibu ko na alkiyama ko irin wannan hadisin, bai yiwa ɗina na Aisha ta faɗe shi da kai in bata ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba, bai yiwa ta faɗe shi da kai, dan ita ta ruwaito mana hadisin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, ita ta ruwaito hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Da haka bai yiwa ta faɗe shi da kai, ta ji shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da bata ce ta jiya ba kai tsaye, to za a ɗauke shi akan hukunci, ga hukuncin cewa ta jiya ga Annabi ne, saboda sahabi ba zai faɗi wani abu ba ya jingin ya faɗi wani abu da kai ne wanda ya shafi gaibu ko wanda ijtihadi bai shiga ciki. Irin wannan kuma yana cikin abin da ijtihadi bai shiga. Biwa ɗina na Aisha ta ce na ijtihadi na gano duk wanda mutum 100 sun kai sallah gare shi, bai yiwa ijtihadi ya shiga ciki. To sai a ce wannan ko da an ɗauka cewa mauqufi ne, to amma mauqufi ne lafzan amma marfu'i, an ɗaga shi zuwa ga Annabi hukuman, ga hukuncin shi kamar ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ne. Na'am. Da haka ana so a taru ga mamaci, dan uwa ya rasu, sai a taru a yawaita wurin yi mai addu'a saboda ya samu wannan gafarar da ake buƙata samu. Na wallahu ta'ala a'lam.
باب ما جاء في كراهية الصلاة على الجنازة عند طلوع الشمس وعند غروبها. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن موسى بن علي بن رباح عن أبيه عن عقبة بن عامر الجهني قال: ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيهن موتانا، حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع، وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل، وحين تضيق الشمس للغروب حتى تغرب. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ابن مبارك: معنى هذا الحديث أن نقبر فيهن موتانا، يعني الصلاة على الجنازة، وكره الصلاة على الجنازة عند طلوع الشمس، وكره الصلاة على الجنازة عند طلوع الشمس وعند غروبها، وإذا انتصف النهار حتى تزول الشمس، وهو قول أحمد وإسحاق. قال الشافعي: لا بأس بالصلاة على الجنازة في الساعات التي تكره فيهن الصلاة.
Na'am, qala rahimahullahu ta'ala: babu ma ja'a fi karahiyati salati alal janaza. Babin abin da ya zo wanda ke bayanin karhanci kyamar yin sallar janaza inda ɗulu'i shamsi, daidai lokacin da rana za ta bullo, sai mutum sai a ce lokacin za'awa gawa sallah, wa inda gurubiha, ko daidai lokacin da rana za ta faɗi. To a hana ko kuma an kyamaci a yi sallah ta janaza, kuma sauran salloli ko na filoli ba a son mutum ya daidai wannan lokaci har sai rana ta ɗago. Amma daidai lokacin da za ta bullo ba a so haka nan, saboda kada mutum ya muwafaka ga masu bautar rana. Masu bautar rana suna bauta, suna yi mata sujada, kuma suna bauta mata a lokacin da za ta hito da lokacin da za ta haɗuwa. To shi yasa an ka hana yin salloli har na nafila a waɗannan lokutan. To shine Imamu Tirmidhi ya ce inda tulu'i shamsi, lokacin bullowar rana, wa inda gurubiha, da lokacin da rana za ta faɗi. Qala haddathana Hannad, Imamu Tirmidhi ya ce Hannad ibn Sari, Abu Sari, ya ba mu labari, siqa ne. Qala haddathana Waki'u, ya ce Waki ibn al-Jarrah ar-Ru'asi ya ba mu labari, shi ma siqa ne, malamai shida sun royaci hadisin shi. An Musa ibn Ali ibn Rabah, daga Musa dan Ali ibn Rabah, saduqun ne, rubbama akhda, yana yan kuskure a wasu lokuta. Muslim da ashabu sunan sun royaci hadisin shi. An abihi, daga mahaifin shi Musa ibn Ulay, ba Musa ibn Ali ba, Ulay ibn Rabah, mahaifin shi shine Ulay dan Rabah, sika ne, ashabu sunan da Muslim sun royaci hadisin shi. An Uqba ibn Amir al-Juhani, daga Uqba tamna Amir al-Juhani, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, qala, ya ce salatu sa'atin, wasu lokuta guda uku, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, yanhana an nusalliya fihinna, yana hana mu mu yi sallah a cikin su, aw naqbura fihinna mautana, ko mu turbuɗe matattunmu a cikin su a wannan lokacin. Hina tadlu'u shamsu baziga, lokacin da rana ta fito ƙarara, hatta tartafi'a, lokacin da rana za ta fito ƙarara kenan take bullowa, hatta tartafi'a shine bazigatan, lokacin da take bullowa, hatta tartafi'a, har sai ta ɗago sama. Wa hina yaqumu qa'imu zahirati, da lokacin da yaqumu qa'imu zahira, a lokacin da rana take karkata, ma'ana hatta tamil, sai ta karkata daga tsakiyar sama, daidai lokacin da rana take tsakiya kenan, kafin lokacin az-zuhur kaɗan, kafin lokacin az-zuhur. Wa hina tadayyafu lil ghurubi hatta tagrub. Abinda aka nuna hina yaqumu qa'imu zahira, lokacin da wanda zai miƙewa dalilin zafin rana zai miƙe, sada rana take cikin tsananin zafinta kuma tana sama ba daidai bata karkata ba, to shine hina yaqumu qa'imu zahirati hatta tamil, har sai rana ta karkata. Ma'anar tamil shine tazul, ma'ana lokacin da rana ta yi zawali. Wa hina tadayyafu lil gurubi, da lokacin da ta nufaci haɗuwa, tadayyafu shine tamilu lil gurubi, lokacin da rana ta karkata zuwa ga faɗuwa, hatta tagrub, har sai rana ta faɗi. Lokuta uku kenan, da lokacin da rana take fitowa, da lokacin da rana ta tsaya sama daidai bata karkata ko ina ba, da lokacin da rana take faɗuwa daidai lokacin da za ta faɗuwa. Wa'annan lokutan lokuta ne da aka kira mudayyaqa, lokutan da addun kulallun lokuta, matsatsun lokuta. Kun ga in mun dubi lokacin bai da tsawo, duk wa'annan lokutan ba tsawo gare su ba. Da haka Akwai lokutan da an muwassa'a masu tsawo, akwai wanda an mudayyaka matsatsun lokuta. To duk lokutan da an ka hana sallah, mun duba za mu ga hanin da yake tsanani, zaka ga lokacin mudayyak ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah bayan subahin ko in ba rangwamen da an kai na sallah wanda bai samu rakata alfajir ba ga wanda ya lizimce ta, wanda yana yin ta. A hadisi ya zo wanda ka nuna rangwamen cewa mutum na iya yin ta bayan subahin. Amma an hana sallah haka ɗai mutum ya tashi wata nafila bayan subahin har sai rana ta fito, ba daidai lokacin da taka fitowa ba, har sai rana ta fito. To da wannan lokacin da an ka ce bayan subahin an hana sallah, wannan lokaci ne cikin lokutan da an ka hana, lokaci wanda an muwassa'un yana ɗan da tsawo. Amma lokacin da an mudayyak cikin hanin shine lokacin da take fitowa, shi kuma ya fi tsanani, ashaddu nahayan kenan. Wannan hani ya yi tsawo tsanani, hani ya fi tsanani a lokacin da daidai lokacin da rana ka fitowa. Amma bayan su bayan kai tsaye an hana, amma daidai lokacin da rana ka fitowa to hanin ya fi tsanani shi kuma. Haka bayan la'asar a hana mutum ya yi sallah ya kirkiri nafila kawai bayan la'asar, in ba sallolin da azzawatul asbabi ba, sallolin da adda sababba. Amma lokacin da rana za ta faɗuwa daidai wannan lokacin shi kuma hani ya yi tsanani na sallah bayan la'asar, hatta ta gurub har sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi mutum na yin sallah sun nafila ta magariba kenan, yana yin raka'a biyu kafin magariba in rana ta faɗi. Amma haka dai mutum ya tashi bayan la'asar ya kirkiri nafila ba a yin haka, sai in salloli ne wanda azawatul asbab kamar tahiyatul masjidi ga wanda ya zo masallaci zai zauna. Haka amma ko tahiyatul masjidi ana kyamar a yi ta a irin wa'annan lokuta wurin wasu malamai, lokutan da an mudayyaka matsatsu sun ga ce in son samu ne, wasu sun ga ce kaɗan jinkirta, ko kuma tunda lokacin bai da tsawo kaɗan jira dai wannan ranar ta isa karkata daga inda take, saboda kakka yi kamanceceniya da masu bautatta. To shi yasa nan hadisai wannan hadisin sai ya bayyana cewa lokuta uku an hana a yi sallah a cikinsu ko kuma a turbuɗe matattu a ciki. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ce ma'ana hanin da an kai shine ta'ammudu ta'khiri dafni, bibiya mutum ya yi ganganci da gangan ya ko ya nufaci wannan lokutan da cewa sai wannan lokacin za a yin sallar janaza, ga an yi rasuwa sai mu a jinkirta a ce a bari sai rana za ta faɗuwa sai a yi. Shi Nawawi ya ce irin wannan hanin aka nufi. Wasu sun ka je akan cewa a kowace iri inda ya ba gawa kila za ta canza ba ne ya an ka jinkiri, ko lokacin da an ka gane ta an ka ɗan ƙara lokaci kaɗan za ta iya canzawa, kuma yana da waya saboda ɗan lokaci ne wanda ba shi da tsawo, daidai lokacin da ta karkata tana gab da faɗuwa, to wannan lokacin shi ɗaya ne an ka hana. Amma bayan la'asar ana iya yi, ana iya yi bayan la'asar, hanin bai kai tsanani akan bayan akan lokacin da rana za ta faɗi ba ko za ta fito ba. Auna kabura fihinna mautana, ko mu turbuɗe matattunmu a ciki wannan lokaci. Imamu wannan Abdullahi ibn Mubarak cikin marwaita hadisin sai fassara turbuɗe matattu da cewa abin da ake nufi a nan shine a sallah janaza aka nufi, ba wai turbuɗa ba, a zo a turbuɗe matacce ba, in ji Abdullahi dan Mubarak. Amma sai mu ce a nassi ya nuna abu biyu, ya nuna sallah an hana sallah, sannan an ka koma huɗu abu na biyu da an kana an ka ce an naqbura fihinna mautana. To abin da fi shine a tsaya ga nassi, duk da cewa Abdullahi dan Mubarak yana cikin marwaita wannan hadisin cikin isnadi, amma kuma ba sahabi ba ne. Da sahabi ne ya faɗi haka sai mu ce eh su sun kafi kowa fahimtar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma nan ga zahirin nassi ya ce an hana yin sallah a wannan lokutan, kuma an hana a turbuɗe matattu a wannan lokutan, musamman ga wanda zai bibi wannan lokacin domin ya turbuɗe matacci. To wanda zai bibi wannan lokacin hanin shi ya fi tsanani. Amma wanda ya zama lalura ce ta kama ko wurin ƙoƙarin turbuɗewa ne an ka kai wannan lokacin, to wannan kaga bai bibi wannan lokacin ba, sai a ɗauki maganar Imamu Nawawi ta cewa hanin yana ga wanda ya bibi wannan lokacin ya ce sai rana za ta faɗuwa sannan za mu turbuɗe mamaci. Qala Tirmizi hadha hadithun hasanun sahihun. Tirmizi ya ce wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilmi, aiki akan wannan hadisin haka yake wurin wasu malamai min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim da wasunsu, yakrahuna salata alal janazati fi hadhihi sa'at, suna kyama ayi sallar janaza a irin wa'annan lokutan.
Wa qala Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak yana cewa ma'ana hadha al-hadith, ma'ana wannan hadisin shine an naqbura fihinna mautana, da an ka ce an naqbura fihinna mautana, mu turbuɗe matattunmu a wannan lokutan, ya'ani as-salata alal janazati, ya ce yana nufin as-salatu alal janaza, yin sallar janaza. Wa kuriha as-salatu alal janazati inda dulu'i shamsi wa inda gurubiha, an kyamaci ko yin sallah ga gawa a lokacin bulluwar rana, wa inda gurubiha, da daidai lokacin da rana za ta faɗi, wa idan tasafan naharu, da kuma daidai lokacin da rana take cikin tsananin zafi, shine idan tasafan naharu, idan rana ta zo tsakiyar sama tana cikin tsananin zafi, hatta ta zula, har sai rana ta karkata daga tsakiyarta. In ta karkata daga tsakiya to lokacin ne aka yi azzuhur. Wa huwa qawlu Ahmad, wannan magana ita ce magana Imamu Ahmad ibn Hanbal, ash-Shaybani, wa Ishaq, da Ishaq ibn Rahuya al-Hanzali. Wa qala ash-Shafi'i, Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i ya ce la ba'asa an yusalla, babu laifi a yi sallah alal janazati fi sa'ati allati yukrahu fihinna as-salat. Ya je akan cewa babu laifi a yi sallah a gagawa a lokutan nan da an ka kyamace a yi sallah, a lokutan da an ka kyamace a yi sallah. Sai mu ce idan yana nufin babin lalura sai a mai uzuri, in kuma ba babin lalura ba ne sai mu ce hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbata cewa an kyamaci bibiyar wannan lokuta a yi sallah. Da haka abin da fi shine kada a bibiyi wannan lokutan wurin yin sallar janaza, sai in ya zama dole wannan lokacin ne za a yi, sai a ɗauke shi babin darura kenan. Amma haka dai a bibiyi wannan lokutan to baya halatta. Duk da shi ma Shafi'in ya yarda da cewa akwai karhanci, illa da ya ce babu laifi a yi sallar janaza a lokutan da an ka karhanta. In ta kama kenan sai a ji akan cewa idan ya zama ta kama babu makawa, ko kuma in wannan lokacin ya riski mutane ana cikin ƙoƙarin kau da mamaci sai wannan lokacin ya shigo, kamar an je a kai gawa kafin a gama ƙoƙarin kau da shi an kai sallar lokacin la'asar ya yi, har wannan lokacin ya kai saboda wani dalili, to wannan kaga ba a bibi wannan lokacin ba, iyaka dai lokacin nan ya faɗo ne, duk da yana da waya haka ya faru, amma kuma yana iya faruwa. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya a nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.